بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, 14 da watan Jumadal Ula, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 16 da watan 11 miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam da muke gabatarwa a kowane mako a wannan ranar ta Asabar, daga sallar magariba zuwa sallar isha, a wannan masallaci na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan kuma shine darasi na 60 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Za mu tashi hadisi na 384, hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, wanda muna nan cikin kitab na At'ima. Mun karanta hadisi guda ɗaya tallin tal, yau za mu ɗora akan wannan hadisi a cikin wannan babi. Malaka al-hadis ar-rabi wa 70 ba'da 300, hadisi na 374, an Anas Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda, qala ya ce anfajna arnaban bi marr dhahrani fas'a alqawm falaghabu. Anas dan Malik yake cewa anfajna arnaban, ya ce wata rana mun bi bayan wani zomo, mun kora zomo a wata rana a wani gari da ake cewa Mar Dhahran, wanda wannan garin yana saman hanyar Makka ne zuwa Madina, yana da nisan kilo 30 da garin Makka, kuma a yanzu ana kiran shi Wadi Fatima. Yace a wannan wurin muka bi baya wani zomo muna gudane, fasa alqawm, sai ga mutane tsiyace bayan zoman suna biye da shi, falagau sai suka gaji, suna bin sa, tahiya ake tafiya ake har suka gaji. Wa adaraktuha fa akhadtuha, ya ce ni kuma Allah ya taimake ni sai na dage na bi zoman hanar riske zoman sai na kama sa. Fa ataitu biha Aba Talhata, sai na zo wa Abu Talha da zoman, fa zabaha, sai ya yanke wannan zoman, wa ba'atha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi wakriha aw fakhriha fa qabilahu, sai ya aika wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da furfukenta ko kuma da kafarta, ya tura masa kafa, hannaye na ciyoyi na gaba ko kuma bayan shi zoman dancansa wajen abun nan kisa. Sai annabin Allah sallallahu alaihi ya karɓa daga wannan kyautar da aka nuna aka kai masa. Ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam aka masa zomo ya ci daka.
Wannan hadisi ji malam suka ce yana nuna halaccin cin naman zomo, kuma cewa na daga cikin ababe daɗaɗa. Sannan kuma malamai sun tattaro akan halaccin cin naman zomo. Kuma manzo Allah sallallahu yana karɓar kyauta duk girmata da kuma duk karancinta. Kyauta ana kai wa manzo Allah sallallahu, amma sadaka kan baya ci. Ma'aikin Allah baya cin sadaka, amma yana cin kyauta. An Asma binti Abubakar radiyallahu anhuma, daga Asma diyar Abubakar, Allah ya kara mata yarda. Qalat, tace naharna ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam farasan. Tace wata rana a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam mun yanka wani doki. A zamanin ma'aiki mun yanka doki, fa akalnahu, sai muka ci daga wannan naman dokin. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa nahnu bil Madina, muna cikin garin Madina. Kaka ce a Makka ne an shafe hukuncin, a'a, a Madina ne wata rana a zamanin manzon Allah yana raye, annabin Allah yana raye, aka yanka doki kuma sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Wannan hadisi yana da cewa halal ne a ci naman doki, ya halitta a ci naman doki, saboda an ci naman a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A wani ma lafazin ma hatta iyalin gidan annabin Allah sun ci, kamar da ya zo cewa zabahna farsan ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa akalnahu nahnu wa ahlu baitihi, mu da iyalin gidansa muka ci wannan dokin. Kaga kenan da haramun ne da ba za su ci ba. Da cin naman doki halal ne. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, hadisi na 376, daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yarda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, naha an luhumil humur, ma'aiki ya hana cin naman jaki, naman jakkai al'ahaliya na gida. Ma'aikin Allah ya hana cin naman jakin gida. Kusan jaki kala biyu ne ko? Akwai jaki na daji, kuma akwai jakkai wannan na gida da ake dorawa mangala a je a yulaka da dora musu sharat da makamancan wa'annan. To wa'annan jakkan na gida haramun ne cin su, banzan Allah ya hana a ci su. Amma wa adina fi luhumil khayl, sai kuma ya halitta, ya ba da dama, yayi izini da a ci naman dawaki. Annabin Allah ya hana a ci naman jakai na gida. To kaga kuma tambaya, shi naman jakin daji fa babu illa, halal ne cin naman jakin daji, amma jaki wanda na gida kan haramun ne. Cin naman doki kuma halal ne, ba haramun ba ne. Yace ma'aikin Allah ya hana game da cin naman jakkan gida, kazanta ce, suna cikin abin da yake kazanta kuma haramun. Al-Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin tafsirinsa na Suratul Taha da ya zo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa khala'na 'alayka innaka bil wadi al-muqaddas tuwa. Allah ya ce wa Annabi Musa, ka cire takalmanka, kana wani wuri wanda yake matsarkaki mai tsafta. Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa dalilin da yasa Allah ya ce ya cire takalmansa, saboda takalman an yi da fata ta jaki, ta jakkai, shi yasa Allah ya ce fa khala'na alayka. Ina cikin maganganun malamai da Ibn Kathir ya kawo, wallahu ta'ala a'lam. Almuhimu dai naman jaki na gida haramun ne cinsa, da kuma duk abin da aka haranta cinsa, to shi wannan abun najasa ne. Da kare na abin nan, naman jaki na gida najasa ne. Ina fata mun fahimta. Wali Muslim, al-Imam Muslim ya fitar da ruwaya wahdahu, shi kadai, kala ya ce akalna zamana Khaybara al-khayla wa humur al-wahshi. Yace a lokacin da aka yi yaƙin Khaybar, a lokacin da aka yi yaƙin Khaybar da muka je yaki, mun ci daga karnai, afwan, Mun ci daga namun dawaki, sune alkhaila. Mun ci naman dawaki wa humral wahsh, da kuma jakan daji, jakin daji. Humur jam'i ne na himar, himarul mufrad shi ake cewa jaki ɗaya kenan ko? Su majakkai da yawa sai a ce musu, sai a ce humurun, kamar yadda cikin Alqur'ani mai girma Allah ya yi ambace su a wace aya kenan? Suratul Muddathir. Allah ya ce ni ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Humur nan ana nihin jakkai ne, ina fata mun fahimta. Da haka humurul Wahshi, aka ce alwahsh abinda yake rayuwa cikin daji, shi ake cewa Wahshi, ce kalbul Wahshi ko himarul Wahshi. Wa nahan nabi sallallahu alaihi wasallam anil himar al ahli, sai ma'aiki ya hana cin naman jakai, ma'aiki ya hana cin naman jakunan gida, jakan gida annabin Allah ya hana cin naman su. الحديث السابع وسبعون بعد 300، حديث ندري أكد 77، عن عبد الله بن أبي أوفى قال، daga Abdullahi dan Abi Aufa Allah ya kara masa yarda yake cewa asabatna maja'atu layali Khaybar. Yace wata rana yuwa ta kama mu a darerukan da muka yi a yaƙin Khaybar, a yaƙin Khaybar da muka je, a cikin daruruwan da muka yi a wuri, to mun yi fama da yuwa. Falamma kana yawm Khaybara, ya ce lokacin da aka zo yaƙin Khaybar, washe garin ranar Khaybar, waqa'na fil humur al ahliya, sai muka abuka majakkan gida, ga mu da jakai tare da mu, kawai sai muka abuka wa jakai muka yanka su. Fan taharnaha, sai muka yanka wa'annan jakkan. Falamma ghalat biha alqudur, muna yankawa kawai malam sai aka kunna wuta, aka yi wuta wuta, aka aza jakuna saman wuta ana dafawa, ga kanshi ya fara tashi. Ghalat biha alqudur, tukane sun fara kadawa, suna kuka, suna tafarfasa, shine ghala. Ghala alma'u fil qidr, taghalghala alma'u fil qidr, ai ruwa suna wannan suna motsi, zafin ya ta suna sun tafasa kenan ko. To abu naman jakkan har ya fara tafasa. Nada munadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mai kira ya kirayo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi Allah sai ya aiko dan annabin Allah ya aiko dan aike, yana kiran yana cewa an akfi ulqudura, ku zubda abin da ke cikin tukani, duk abin da ke cikin tukanan. Me yake cikin tukani? Naman jakkai. Sai mu zace an akfiu, ya ce annabi ya ce ku zubar da abin da ke cikin tukanan. Wa rubbama qala, ce wala Allah kuma ya ce wala ta'kulu min luhumil humur al ahliyati shay'a, kada ku ci daga naman gida wani abu, kada ku ci komi na daga naman gida. Wala Allah ya faɗi wannan maganar shakkarawi a cikin wannan zancen. Kaga ashe yana cewa haramun ne cin naman jakin gida, haramun ne. Ina fatar mun fahimta. Ba a yi shi ba dan ci, yana cikin abin da yake haramun. Da haka hatta kashinsa da fitsarinsa duka wannan najasa ce, suna cikin annajas. Duk abin da aka haranta, to shi ma abin da yake mai fitowa daga najasa, shi ma wannan abun najasa ne. Mun fahimci karatun ko? Wallahu ta'ala a'lam. الحديث الثامن والسبعون بعد 300، حديث ندري أكد 78، عن أبي ثعلبة رضي الله عنه، daga Aba Sa'laba Allah ya kara masa yarda, daga Aba Sa'laba Allah ya kara masa yarda, qala yake cewa harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam luhum al-humuri al-ahliya. Ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya haranta cin naman jakkan gida. Harrama, Idan ga an ce harrama ala wazni fa'ala, a gun maluman sarf ziyadatu harfin tadullu ala ziyadati ma'ana. Harrama, ma'aikin Allah ya haranta. In aka ce abu haramun, duk abin da in kai za a baka zinubi, in kuma ka bar sa za a baka lada. To ma'aiki ya haranta cin naman jakan gida. Mun bayyana wannan hadisi ko? Malamai suka ce daga cikin abin da ake fa'idantuwa da shi a matsayin darasi a wannan hadisan guda uku, abu na fari, harancin cin naman jakai gaba ɗaya. Dukkan naman jakan gida haramun ne, jakin gida haramun ne, ba a cin komi na gare sa. Ibn Abdul Barr alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa la khilafa baina ahli al-ilmi al-yawma fi tahrimiha. A yau da duniyar yanzu ba wani malami da ya saɓani akan haramcin cin naman jakan gida. Amma kafin a manzo sallallahu ya ce a zubar da ita, to ana ci. A baya ana ci, sai da ba a ci da ba su dafa ba, ai ko da ba a ci da ba su dafa ba. Amma da ma'aiki ya ce, to kuma daga wannan lokacin sai zama to haramun ne cinta. Allah subhanahu wataala ya kare mu. To mi harancin, me illar harantar da wannan abun? Saboda najisa ne. Ya zo a cikin a wani hadisi cewa inna harisun, a cikin hadisi al-Imam al-Bukhari da ya rawaita cikin az-Zabahi was-Sayd, ya ce inna harisun najasa ce. Da haka fitsarin jakin gida da kuma kin bayan garinsa, kashinsa da jininsa, duka waɗannan abun najasa ne. Idan jaki yawa rigar ka fitsari, to akwai buƙatar sai ka wanke, sai da ka san mani ya tafi rigar ka, sai ka wanke wannan abu saboda najasa ne. Haka jinin jaki in ya taba jikinka sai ka wanke. Amma da rago ne na gida wannan yayi fitsari a tufafinka, ba ka buƙatar wankewa saboda ba najasa ba ne shi, fitsarinsa ba najasa ba ne. Mun baita rago da tinkiya da akuya da bunsuru da sa da saniya da raƙumi da taguwa, duka waɗannan ba nisa ba ne. Idan suka yi bawali akan tufafinka, to wannan tufafin suna sallah, ba sai ka wanke ba, dan ba ta bace. Amma idan jaki ya yi tsari a tufafinka, akwai buƙatar dole sai ka wanke saboda nisa ne. Mun bai karatun ko? Wallahu ta'ala a'lam. Hadisi ko yana karkata da mu cewa haramun ne, halal ne cin naman doki. Cin naman doki halal ne, duk da an samu saɓani na wasu malamai akai. Wannan gaba za mu zo mu ambata daga cikin abun. Naman doki halal ne cin sa. Haka naman jakkan daji, jakin daji halal ne cin naman sa. Duk jakin daji halal ne a ci naman sa. Game da sha'anin naman doki, malamai sun yi maganganu akai kware da gaske. Al-Imam Abu Hanifa da shi da al-Imam Malik a cikin wasu daga cikin zantukan suka tafi akan cewa cin naman doki haramun ne. Al-Imam Malik da al-Imam Abu Hanifa a cikin wata ruwaya ta su suka ce naman doki haramun ne cin sa. A wasu zantukan kuma suka ce a'a, makaruhi ne ba haramun, bai kai matakin haramun ba, amma makaruhi ne. Wasu daga cikin ɗalibansu kuma sun tafi akan cewa haramun ne an gaba ɗaya. Wasu kuma sun tafi akan cewa makaruhi ne. To me dalilin su? In ka ce abu haramun ne sai kaga dalili. Sai suka buga hujja da ayar Alqur'ani da Allah yake cewa wal khayla wal hamila wal hamira wal bighala wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Allah ya ce wal khayla, kun ga sha'anin dawaki, wal bighal da alfadarin ne, wal hamira da jakuna, litarkabuha, Allah ya halicce su ne kadai don ku hausu.
So to tunda Allah ya ce litarkabuha, Allah tufidu ta'ali, ai li ajli rukubi khuliqu, to shike da an kare. Saboda a hausu ne aka ci ba dan wata, ba dan a ci ba, saboda a hausu ne aka halice su ba dan a ci ba. Sannan kuma suka ce daga ciki abin da yasa suka abin nan suka ce haramun ne, hadisi wanda yake da'ifi ne, hadisi da'ifi ne ma jiddan, cewa Annabi sallallahu ya hana akan cin naman na hayar cin naman alfadari da kuma naman doki. Sai dai wannan hadisin da'ifi ne, da'ifi ne, da'ifi ne, da'ifi ne, hadisan da'ifai ne ƙwarai da gaske. Nasiruddin Albani hadisi na biyu da suka kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yawm Khaybar an luhum al-khayl, ya ce da'ifi ne, hadisi ne da'ifi, yana cikin da'iful jami'. Sannan suka ce kuma tsakanin doki da jakai da jaki to akwai kamantacceniya, da aka tunda yayi kawa da juna shikenan sai suka ga dacewar haraccin sa. Amma al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad bin Hanbal da kuma al-Imam Layth da Hammad da Abu Thawr sun tafi akan cewa halal ne cin naman dawaki. Kuma wannan ruwayar an rawaito daga Abdullahi dan Zubair da Al-Hasan da Ibn Sirin da Ata da Al-Aswad da Ibn Mubarak sun tafi akan cewa cin naman doki ya halitta. Suka kawo dalilai masu dimbin yawa kware da gaske cewa abu na farin da ga sahabbai sun ci, sun yanka sun ci, tabi'ai kuma sun ji sahabbai, sun ga sahabbai sun ci, kuma sun ji sun fada sun ci, kun ba mutum guda ba. To haka aikin sahabbai yana nuna cewa abun ba haramci ba ne. Da haramun ne da su fi kowa takatsar a duniya. Sannan kuma mun karanto hadisi a baya cewa an ci ko an yanka, ba buƙatar mu maimaita cewa wal khayla wal bighala wal hamir litarkabuha, cewa kawai dan dai kawai a hauni Allah ya halice su. To wannan ba hujja ba ne. Allah yayi bayani cewa daga cikin mafi girman ni'imar da aka yi su dan a hauni. Haka ne, boy ba dan kade ba dai hawa ba ne kadai. Misali, idan muka doka in aka ce kawai duk abin da aka fara dan dai wannan ne aka yi litarkabuha, to kaga bai kamata a dora majaki itace ba ko? Kuma dai Allah ya ce litarkabuha dan dai a hauni kawai. Bai kamata a doki mangala a dora masa, bai kamata a dora masa sharati ba, sai dai kawai kai ne kawo kawai. Da haka zance mafi inganci jama'a cewa cin naman doki halal ne, cin naman doki halal ne. Kauli mafi rinjaye cin naman doki halal ne, wallahu ta'ala alam. Haka ya halitta daga yanzu in ka samu saurin doki ka yanka ka ci. Yanzu kuma nan gari in ka yanka doki na cin sai an ta yawo da kai, eh ba illa ba ne dan ka ci. Al-hadisu tasi wa sab'una ba'da 300, hadis na 379, an Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas Allah ya kara masa yarda, qala yake cewa dakhaltu ana wa Khalid bin Walid, ya ce wata rana ni da Khalid dan Walid mun shiga ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baita Maimuna, mun shiga gida tare da manzon sallallahu a gidan Maimuna. Wace Maimuna kenan? Matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa utiya bi dabbin mahnudin, sai aka zo muna da damo, musan damo ko? Abu ka san damo? To sai aka zo musu da damo mahnudin soyayye, aka soye damo aka kawo. Fa ahwa ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya dora ya tura hannunsa, ya mika hannunsa kamar zai ɗauko. Ga damo soyayye ya soyu rimis an kawo shi, ga Khalid ya shigo, ga Abdullahi dan Abbas, ga ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Aka zo aka aje musu damo soyayye, sai manzon Allah ya mika hannunsa zai ɗauko wannan naman daman. Faqala ba'du an-niswati allati fi baiti Maimuna, sai wasu daga cikin matan da suka gidan Maimuna suka ce, akhbiru Rasulullah sallallahu bima yuridu an ya'kula, ku fada wa ma'aiki abin da fa yake son ya ci, bai san miye ba aka soyo aka kayo, da ku ga masa abin da zai ci, damo ne fa. Fa qultu, sai nace da shi, ta'kuluhu, ya ma'aikin Allah zaka ci ne? Huwa dabbun, ai damo ne aka soya aka kawo. Farafa'a Rasulullahi sallam yadahu, sai manzon Allah ya jaye ki hannunsa, falam ya akul, bai ci ba. Fa qultu, sai na tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya annabin Allah, a haramun huwa? Cin naman damo haramun ne? Qala, ya ce la, a'aha, ba haramun ba ne. Cin naman damo bai zan haramun ba, da haka menene? Halal ne. Walakinahu lam yakun bi ardi qaumi, ya ce sai dai ni a inda na yi wayo na taso ba ma ci. Ba haramun ba ne a ci, amma ni inda na taso na yi wayo ba a ci, ba shi balantana a ci, ba ma da shi balantana da ci, daga ana ci. Fa ajiduni afahu, sai daga na kyamace, tunda ban taso na saba da shi ba, sai kuma na kyamace abin, amma ba wai dan yana haramun ba ne. Kun fahimta me yake karantar da mu wannan hadisi? Shi bai taso ya ga ana yi ba a gunsu, amma kuma ba haramun ba ne a shari'a, sai yake kyamar cinsa saboda bai saba. Ka san akwai abin da in baka saba ci ba, to in aka ka maka yanzu, akwai ta shekara ko wasu yara da suka zaka Niger daga ko America ne ko ina ne ko Ingila ce, wasu yara da suka zaka hutu a gidan kakanninsu, sai suka ga ana dama hura, suka sha hura, malam, sai da aka bai da su babu lahiya, su sai musu ga ana shan ba. Wannan duk wanda ta ya gana ne ya gana sha, amma su ba su saba da ita ba. Akwai wanda kaga su suka ci faran kuma za ta sa su allergy ko samiya, wasu ma ba san zancin ta ba. Akwai wanda gani yake kawai kana cin fara kamar keke su kake ci ba, saboda shi ne ta so bai gana cin ba. Kaga ba illa ba ne dan mutun yaki abin da bai ga ana yi ba a wajen su, amma kuma kakka hana ma wanda shi yake da ra'ayin ya ci. Mun gane? To me ya faru? Kala, sai Khalid yake cewa fashtarahatuhu, ya ce sai na matso da shi. Ba ya ce bai ci ba, ya ce ni kuma sai na matso da kwanan, fa akaltuhu, ya ce kawai sai na sa niyya kawai ci dake yi. Alan ga abu ya so rumus, kawai sai nake kai mai kaya. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam yanzuru ilayya, annabi na kallo na ina ci, bai ce min komai ba. Haka da shi nama na da haramu ne da yayi da ya hana sa. Ashe kaga cin naman damo halal ne. To abin da ba damon fa ba, na'am, irin kamar maciji da sauransu. Ya halatta cin naman maciji? Damo fa daban, maciji daban. To mu bari mu je ƙarshen babu, in mu magansa ba cikin ƙarshen babin sai mu masa maganar kansa shi kaɗai ko kenan ko idan ba shi a ƙarshen babin, duk da ba shi baya nan ma a cikin babin, ba a kazancen maciji ba a cikin karatu. To amma za mu zo mu ga miye hukuncin cin naman maciji. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Al-hadith al-thamanuna ba'da 300, hadith na 380, ana Abdullah bin Abi Aufa radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Abi Aufa Allah ya kara masa yarda. Qala, yake cewa ghazauna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam sab'a ghazwatin, ya ce mun je yaki, mun yi yaki har kusan yaki guda bakwai tare da manzon Allah. An je yaki da dai bayan dai har guda bakwai, akwai ma'aiki tare da mu. Idan aka ce al-ghazwat, shi ne duk yaƙin da manzon Allah ya fita da kansa. Ya aka ce as-sariya, shine yaƙin da sariya, yaƙin da ma'aiki ya as-sariya, yaƙin da ma'aiki ya aika shi bai je ba, aka je amma shi bai tafi ba. To da aka je yaki kusan yaki guda bakwai aka tafi da manzon Allah a ciki.
Yace na akul jarad, muna cin fara. Sai da aka yi kusan yaƙi, ina tunawa ya koka guda bakwai aka tafi da ni, akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da mu. Yace kawai abinci mu fara ci, abincin da muke ci saboda ba abin da za a ci, fara muke ci. To me hukuncin cin fara? Halal ne. Aka cin fara ya halitta, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi ya ci. Imam an-Nawawi alaihi rahmatullahi ta ke cewa wannan yana cewa halalcin cin naman fara. Sannan kuma duk yadda farar ta mutu, duk yadda aka ta mutu, ita ba sai ba buƙatar sai an yanka. Musa ɗan qur'aniyun masu cewa qur'ani sak ne, kuma nace hauka sak. Eh, to ɗan hauka sak suka ce su ai faran ma sai an yanka, saboda Allah ya ce duk abin da ba a ambaci sunan Allah ba to maskai ne. Kaji sa karkaru, baka fahimtar abin sai ka karanta hadisan manzon Allah. Ya zo a hadisi cewa uhillat lainal maitatani wa damani, an halitta mu cin maskai guda biyu da kuma jini guda biyu. A shari'ar musulunci cin naman maskai haramun ne, duk abin da ya mutu ba a yanka mushi ba a yanka ba haramun ne. Shan jini, amfani da jini wannan haramun ne. A sha jini haramun ne, kowane iri ne haramun ne. Ka san lattizawan da suna amfani da irin musamman za garan layya ana tara kwanuka a ɗan ɗauko wani abu na jini ko kuma a irin mahauta ko kuma a yanke wani abu na jini. Aiki na malaman tsibir da bokayi, haramun ne shan jini, haramun ne. To ya ce an halitta mana abu guda biyu matattu wanda ba a yanka ba, mushe kenan, da kuma jini guda biyu. Abinda ba a yanka ba aka halitta macin sa shine aljarad was-samak, kifi da abin nan da fara. Kaga kifi ba sai an yanka ba. Eh, kifi shi ba sai an yanka ba, ba a buƙatar sai an yanka. Haka ita ma fara ba a buƙatar sai an yanka ta, duk yadda ka ganta to kai kwaso ka je ka gasa, in gasa za ka yi, in soya za ka yi ka soya, in ma ana dafawa ka dafa, ka je cin ta halitta cin ta. Haka shi ma kifin ya halitta ci ta kowace hanya aka same sa. Jinin da aka halitta mana shine sefa da kuma anta, duk jini ce, da sefa da anta jini jini ne, an halitta mana cin su ba haramun ba ne. الحديث الحادي وثمانون بعد 300، حديث 381، عن زهدم بن مضرب الجرمي قال: كنا عند أبي موسى الأشعري رضي الله عنه فدأ بمائدة. Yace wata rana muna wajen Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, sai ya kira da azo muna ma'ida. In ka ji al-ma'ida to shine tawulkin da aka kawo abinci a sama. In ga an ce ma'ida to tabulkin da ke da kwai abinci sama, in babu abinci a samanta to ba ma'ida bace. Ta da suna daban a larabci, sai ka je ka nema, akwai sunanta a larabci. Amma ma'ida tabulkin da ke da kwai da idan ka san kwaf, in akwai ruwa cikin sa yana da suna, in babu ruwa da suna. Eh, ya ce wa sai aka zo da abin tabulkin abinci, wa alaiha lahmu dajajin, ya ce samanta akwai naman kaji, akwai naman kaji. Fa dakhala rajulun min bani tayyimillah ahmaru shabihun bil mawali. Sai ga wani mutum ya shigo, shi jajaja yana kawa da bai ka in ka gansa kamar dai bawa ne. Fa qala lahu, sai aka ce da shi: halumma bismillah, a ci nama mana. Fatalakka'a, sai dan kiyaye ja yake taka, yake abun nan taka tsantsa, yake dan ja da baya yaki. Fa qala lahu, aka ce da shi: halumma bismillah, ga nama a ci, ga kaji. Sai kiya, sai ce kai shi, fa inni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akulu minhu. Naman nan kai kake ta ja da baya baya da shi, Na ga ma'aiki sosai yana cin naman kaji. Ashe kaga shugaban halitta shi malami yana cin naman kaji. Zaka in Allah ya baka kuɗi kai ma ka ci naman kaji. Ya kau ka more da rayuwarka. Mun fahimta? Masha Allah. Wannan hadisi yana karantar da mu cewa cin naman kaji halal ne a cikin at-tayyibat. Duk da cewa ita kaza abin take ci tana cin najasa, amma bai nuna cewa ita najasa ce. Abin take ci shine najasan, amma ba ita bace. Ai kamar misalin kamar giya ce, kaga ni giya karan kanta mace ce najasa ce, shan giya haramun ne. To amma malamai sun yi saɓani idan giya ta zuba a cikin mutum sai ya wanke ko ba zai wanke ba. Shin ita ruwan giyan najasa ne ko najasa ba ne? Wanda kaulin da suka tafi akai cewa ba najasa ba najasa ba ne, amma ita kan shan ta haramun ne. Wallahu ta'ala a'lam. Kuma wannan yana cewa ba ko ina ba ake dan taka tsantsar, kuma wajibi ne ka dinga taka tsantsar akan abubuwa, ba komai kamata da ka gani baka ci, ba komai ba ne da ka gani ka ci. Amma dai kan mu manta da ayar Alqur'ani da Allah yake cewa qul man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. In Allah ya hore maka to ka bore dukiyarka kawai malam. Na sha faɗa kuma ina ƙara maimaitawa, duk wanda Allah ya ba kuɗi kada ya kuskure bai more abu guda biyar ba a rayuwarsa. Duk wanda Allah ya ba kuɗi kada ka kuskura baka more abu guda biyar a rayuwarka ba. Kuma kuɗin ma in baka mora ba to baka haka sun shari'a da kai gaban Allah. In baka yi hankali ba sun shari'a da kai gaban Allah. Su kuɗin dan amfanin kuɗi kawai a kashe su. Daga cikin abin da ya kamata mutum yayi in Allah ya ba sa kuɗi ka mora, malam kar ka yi wasa da mahallin zama. Ka gina gida abun al'azo a gari ba laihi ba ne. Ya zo a cewa arba'un min sa'ada, abu guda huɗu daga cikin mafi jin daɗin rayuwar duniya. Daga cikin akwai albaitul wasi', ka samu gida yalwatacce, in son samu mala har da wurin motsa jiki, wurin ƙwallo da kai da iyalinka, duk ba laihi malam, ka more wallahi. Amma ka zauna kawai kullum ga ganan kawai kamar dan gwasu ba ka dan motsa jiki, ta dan abin nan ta sama yau a dan buga fa ko basket haka, ko kuma a dan yi dan motsa jiki dai a gida. Abu na biyu, in Allah ya baka kuɗi ka dinga cin abinci lafiyayye, dan ko ka cinye su ko su tanye ka ne ba, ka ci mai kyau malam. Wallahi ka dinga cin abinci lafiyayye a doki ka da yauninka yayi ma. In Allah ya baku imalan abun hawa dai ko nemi wanda fi kowanne lafiya, ba haramun ba. Dan Allah ce kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Ka samu abun hawa na kirki. Abu na huɗu malam, da kuɗin ka to auro kyakkyawa, auro mata na kwari, ka cike huɗu wallahi, ka dangana su, ka laya su huɗu. Abu na biyar, in Allah ya baka kuma ka mori ɗan uwanka sun mora kawai, wanda ya kamata aiwa ai musu. Allah ya dacar da mu. An Ibn Abbas radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yarda, radiyallahu anhuma, hadisi na 382, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ma'aikin Allah yana cewa idza akala ahadukum ta'aman, idan ɗaya daga cikin ku ya ci abinci, fala yamsah yadahu, kada ya kuskura ya wanke hannunsa ko ya shafe hannun da wani abun shafewarsa, hatta yal'aqaha, har sai ya suɗe ta. Ku ji abin da annabi ya faɗa? Duk wanda ya ci abinci daga cikin mu, inji manzon Allah, ya ce kada ka wanke hannunka ko kuma kada ka shafe da lotis ko kuma mushuwar, sai ka suɗe hannun. A wata ruwayar kuma aw yul'aqaha, ko kuma a suɗe masa, ko ka suɗe ko a suɗe maka. To wa zai suɗe maka? So dan ana magana ta masu mata ba ne, banda gwabarayi a ciki. Eh, nan ana maganar masu Masu mata ne. Ai malam, kuma ai abun akwai shawa ka ci abinci da hannayenka kuma a sude maka hannun. Amma kuma kakka kuskura ka bata hannunka in ka san kun rikice, wala ta cije ka. Kaga wannan hadisi ya nuna cewa ashe sunna ce kuma ladabi na cin abinci, in ka ci to kai ne ka sude hannu. Akwai laduba guda biyar na cin abinci. Ladabin farin, ana son kafin ka fara cin abinci ka wanke hannu, kuma ka zauna ka tsugunna. Ba a son cin abinci daga tsugunni, ka zauna. Ladabi na biyu, ka ambaci sunan Allah. Ladabi na uku, ka ci abincin da yake gabanka. Ladabi na huɗu, ka ci abinci da zafi. Ladabi na biyar, in ka kare ka suɗe hannayenka kai ma Allah godiya. Mun fahimta? Da ka sunna ce ka mutun ya suɗe hannu, ba kwaɗe ba ne. Kaga ga ɗanka yana suwan suɗe hannu, a'a, sunna ce. Annabi yana suɗe hannunsa ko kuma ya ba da a suɗe masa. Matansa yake baiwa suna suɗewa. Kai ma za ka yi da mata, in aka ci to ka suɗe mata ta suɗe maka. Eh, wannan kun yi koyi da ma'aikin Allah kuma za a baka lada. Shi kuma malam gwabro sai ta haƙuri hatta yughniyahu Allah min fadlihi. Radda Allah ya ka kuɗi ya arme sai a suɗe masa. Eh, shi yasa kaga nan ana cewa shi ba lai ba ne ka ci da hannu, akwai falala kware da gaske bisa da ba lai ba ne ci da koshiya, amma ci da hannu ya fi falala. Kasantuwar in ka ci to za ka samu ladar sudewa. In ka sude bisa sunna ce to za a baka lada. Duk abin da annabi ya ci kai dan koyi da ma'aikin Allah, za a baka ladarsa. Mun fahimta? Kaga kenan kuma in ka sude wa matarka za a baka ladar ka sude mata. Wata ma za a bata ladar sudewar ka. Ke ma in aka sude ka za a baka wannan ladar. Shi yasa wallahi masu mata suna tafiya da lada da yawa. Su kuma gwabraye Allah ya kara musu haƙuri. Malace babu saidi, babi wanda yake nuna mana, yake karantar da mu ilimi da kuma karatun farauta. Ai mun san farauta ko? Masha Allah. Allah subhanahu wataala ya halitta mana farauta. Abin da da farauta shi da mutun ya bi sawun dabbar da Allah ya halitta a ci dan ya kawo mata dan yayi amfani da ita. Sannan kuma Qur'ani da kansa Allah yake cewa uhilla lakum saydul bahri, an halitta muku fa kaga an nan farauta ce bi sifa ama, an halitta mu gaba ɗaya. Haka Allah yake cewa ala zai wa idza halaltum fastadu. In an sauke aikin haji gaba da mutum ya sauke to ba da ya je ya farauta, amma a halin aikin haji ba a farauta. Hadisai da dama suna bayani kan cewa halaccin yin farauta. An Abi Tha'laba al-Khushani radiyallahu anhu, daga Aba Tha'laba al-Khushani Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce ataitu Rasulullah sallam, ya ce na zo wajen manzon Allah sallam, fa qultu, sai nace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna bi ardi qaumi ahli kitabi, ahli kitabi, ya ce mu muna rayuwa da wani garin da ke da akwai ahli kitab, akwai Yahuda da Nasaru, mabiya Annabi Musa da mabiya Annabi Isa. Afana akulu fi aniyatihim, ya ma'aikin Allah, shin za mu ci da kwanakin su, za mu ci abinci a cikin kwanonin su? Wa fi ardi sayrin, ya ma'aikin Allah, muna wurin da ke da kai kayan da ake farauta. Ku zafa da nan da ka huce jokale malam, farauta ake yi ba malam, daga nan bayan jokale shekaru baya nan duka daji ne, kana zuwa tasha yan raguwa baya duka daji ce. Ga ka da zomayenka da kayanka na bariyu na kayan farauta. To suka ce ya ma'aikin Allah, muna a inda ke ake farauta. Asidu bi qausi wa bi kalbi alladhi laysa bi mu'allamin wa bi kalbi almuallim fama yaslihu bin. Yace ya ma'aikin Allah, ina farauta da kwari da bakana, kuma ina farauta da kare na wanda na karantar da shi yadda ake farauta, da kuma karen da ban karantar da shi ba. Alkalbul muallam shi ne duk karen da aka koya masa, aka yi formekin sa a harkar farauta. Ana formekin karne, ba farauta ba kaɗai ba.
Kare na da wani abu guda jama'a. Na fahimta, yana da wani abu na zaka'i da kuma tamyiz, bambanta ababe. Shi yasa yanzu a duniyance ma daga cikin abin da ake bincike da su akwai karne. Yana iya bi sawun abu duk inda ya taka, yana iya tantance wannan abun. To muna amfani da kare wajen farauta, kuma ai daman Qur'ani ya ba mu damar yin da amfani da karne wajen farauta, kun ba idan mutum ya aje kare ba in ba dan farauta ko kuma dan gadi ba. To ina da karne guda biyu, ɗaya na yi forme yake sa na karantar da shi da ake farauta, dan kuma ban yi ba. To mi ya halitta, mi ya kamace ni daga wa'annan? Faqala, sai ma'aikin Allah ya ce, amma ma zakarta, amma abin da ka faɗa yana nihin game da cin abinci cikin kwanan Ahlul kitabi, kwanukan arnawa. Fa in wajadtum ghayraha fala ta'kulu fiha, in har kuka samu wasu kwanukan wa'inda ba wa'annan ba na arnawan, to ku ci daga cikin wa'ancan. Wa in lam tajidu faghsiluha, idan kuma ba ku da ku samu sun ba sai wa'annan na kafiran, to ku wanke kafin ku yi amfani da su. Wa kulu fiha, in kuka wanke sai ku ci daga cikin wa'annan kwanukan, babu laifi. Wa amma ma sitta bi qasbi qausika, amma abin da ka farauto daga kwari da bakanka, fa zakart smallahi alaihi, ka ambaci sunan Allah akan sa lokacin zaka halba kace bismillah. Kaga ana so in mutun zai halo kibiyarsa ko kwarinsa baka zaka harumo ba wani abu, in zaka saka kace mi bismillah. To idan ka ambaci sunan Allah akan sa, fakul, ka ci daga wannan. Wama sitta bi kalbika almuallam fa zakarta ismallahi alaihi fakul. Duk abin da kuma ka farauto da karanka wanda ka karantar da shi ilimin farauta, to shi ma ka ci daga wajensa bayan ka ambaci sunan Allah lokacin zaka aika sa. Wama sitta bi kalbika ghairi almuallam, amma abunda ka farauto ba tare da karen da ba a farautar ba, fa adrakta zakatahu fakul, sai kuma ka sami cewa ya yanka sa, ya kashe sa, to ka ci daga wajensa. Ya kyautata, ma'ana da ya kamo abun bai kashe ba, da ya kamo dabbar karen da ba a koyar da shi ba ilimin farauta, sai ya kamo dabba, sai kai ka yanka, to babu laifi. Amma in har wannan karen ba ya kashe ta, to wala Allah ba kai ba ne ya kawo ma, saboda baka nuna masa bai ya kawo yadda ake ba ko. Da aka wannan hadisi da mana kata da mu cewa kwanonin Ahlul kitabi za a iya yin amfani da ci daga wajen su idan babu wasu su. In aka samu, to kuma abin da yafi amfani to shine mutum yayi amfani da wanda ya samu na musulmai. In babu, sai kai amfani da Ahlul kitabi. Kafin nan tabbaya, mi halicin cin abincin mata da take ba musulma ba? Mace ce bai sai da abinci amma ba musulma ba ce. Kuma da mace ba musulma ba tana sai da abinci, ya halitta ku ci abinci ta ko bai halitta ba? Eh, wanne ne halal? Eh, in halal ne ya halitta a ci. Bisifa ama abinci ko take sayarwa. Misalin kirista ce take sai da abinci kuma ta iya abincin, ya hukuncin cin abincinta? Halitta, ya halitta a ci. Ya halitta ka sai abincinka ka ci. To naman take dabawa ba, sai mu ce mu ma ya halitta cin wannan namar, matikar naman abincin da ake ci wanda ke halal ne. Mun fahimta? Wallahu ta'ala alam. Abu na biyu, makaranta hadisin sai mu istitajin fawaid.
An Hammam bin Harith an Adi bin Hatim qala, daga Adi dan Hatim yake cewa qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, inni ursil kilabal muallimata, ni in ga ce muallima mai koyarwa ko baita ya zama to ismul fa'il, amma muallama wadda aka koyar ismul maf'ul ce. Kun ga larabci kenan ko? Muallim ismul fa'il, muallam ai wanda ake koyar da shi. To ni ina aika karnukan da na koyar da su farauta, fayumsikna alayya, sai su je su kawo min abun farauta ta. Wa azkuru ismallah, sannan kuma ina ambatan sunan Allah lokacin da zan tura su, sai ce bismillah. Faqala, sai ce idza arsalta kalbaka almuallama wa dhakarta ismallahi alayhi fakul ma amsaka alayka. Idan ka tura karanka na farauta, sai ya kamo maka abin da ya kamo, lokacin da zaka aika shi ka ambaci sunan Allah akai, to ka ci da wannan abu, ka ci kawai. Qultu, sai nace wa in qataltu, in ya kashe wannan dabbar ba bai kata da rai ba, da mata wata damka sai ta mutu. Qala ce wa in qatalna, koda ko ya kashe ta, kai ne ka tura karanka waje ya kawo maka barewa, sai ya kawo barewar, ko da ya kata ta mutu babu ta rayi. Tuna ai shi karan farauta ana nuna musu cewa ga wurin da an karika da dabba tana mutuwa kai tsaye, tana abin nan. Akwai wurin da ka bugu mutum ko mutum ka buga a nan ya mutu da ikon Allah. Kuma akwai wurin da in ka ko halba aka yi, to abin ba zai yi tasiri ba, na iya cire bullet cikin a cire kaltushin. To sai kuna makare ga inda ake kamuwa, to da ya tafi wajen ta kunce masa sai ya kamo inda ba a kama sai ta mutu. To arabe ce in ta mutu kawai kaci, malam yashrakaha kalbun laysa minha, matikar wani karen da ba karanka ba bai musha bai tarayya ne ta wajen kamo ta ba. Kun ɓaci karatun? Karnuka ne suka tafi suka yi ta akan farusa akan abun kamu, kusan kare biyar misali. To cikin karnan naka ne guda huɗu, guda ɗaya ba naka ba ne, kuma duka karnan huɗu suka yi tarayya wajen kama wannan abun kamun naka, abun harinka. To a irin wannan ba za ka ci wannan, saboda shi karen wala Allah shi ba mudarraba ba ne, ba muallam ba ne, bai da ilimin sannan kuma wala Allah shi kan shi ne ta nemo ba kai ba. Yace malam ya sharaka ha kalbun laysa minha, matakar bai a takaran da ba cikin karnan ka bai tare da ita ba. Qul sata fa inni armi bi mi'rad saydin fa asibu, fa qala idza ramita bi mi'radin fa kharaqa fa kulhu. Yace ni ina jifa da tsinin mashi. Sai Allah ya ce to idan ka jefa da tsinin mashi ka samu abun da kake harinka to kaci. Idza ramita bil mad fa kharaqa, sai jini koda jinin ya zubo, koda ko jinin ya zuba, in ka jefa sa sai jini ya zuba, to zaka iya ci. Fa kullu kaci. Wa in asabahu bi mi'radin fala ta'kul, amma in faɗi ne ka buga, ba tsinin ba ne, wajen faɗi ne ka buga sai wani abu ya buge shi wanda ba shi ba, ba tsinin ba, sai dabbar ta faɗi ta mutu, to annabi ce fala ta'kul, kaka ci. Hadisin ƙarshe da za mu kwana akai, wala Allah muna iya samu shi duka Qur'ani. Yace wa hadithu sha'bi ana addi nahwa huwa fihi illa an ya'kula al-kalb, sai in kariya ci daga cikin ta, in kariya ci daga ciki, fa in akala fala ta'kul. Idan ka tura karanka farauta sai ya kawo maka abu, ko da ya kawo shi ya fara tabawa, ya fara so matabi, kusan so matabi ko, to ya fara so matabi, to fala ta'kul, kakkaci.
Fa inni akhafu an yakuna inma amsaka ala nafsi, ya ce ina jin tsoron ba kai ba ya kawo ma, ya kawo ma kansa ne ya kama ma. Wa in khalaqaha kilabun min ghairiha fala ta'kul, haka idan wasu karnukan da ba naka ba suka tafi da karanka, fala ta'kul. Fa inna ma sammaita ala kalbika, kawai kai ba kai bismillah ne wa karnanka, kace bismillah. Wannan yankan su ka in misali idan mutum tura karansa ya kawo masa dabba, sai ya kamo zomo, lokacin da ka tura kace bismillah, ko da ya kashe sa, to wannan abun halal ne ka ci sa. Kun baita? To amma karen da ba naka ba da ya kamo, to wala Allah shi baka masa basmala ba, kaga shi baka masa bismillah ba. To a nan sai mu ce wata qadiyya, zaka iske wasu wurare irin su ƙasashen Larabawa da aka ci gaba a duniya, a abatuwar hunda ake mahauta inda ake yanka dama, sai ka iske ba mutum ba ne ke yankawa, mashin ce, ala mashin ce ke yanka dabba. Ku fahimta? Zaka sama wannan mashin aruta basmala akai, bismillah. To ya hujjace wannan nama ya halatta. Mun gane? Sai ke cewa walan tusammi ala ghairihi, bakawa wanda ba shi ba basmala. Wa fihi, a cikin shi, idza arsalta kalbaka almukallab, idan ka tura karanka almukallab wanda ka karantar, fadhkur ismallahi alayhi, ko ambaci sunan Allah lokacin tura sa. Fa in amsakna alayka fa adraktahu hayyan fadbahu, idan ya kamo maka abun kamunka ya zo da shi a raye, to ka yanka shi. Wa in adraktahu qad qutila, idan kuma ka same shi ya kashe sa, walam ya'kul minhu, bai ci daga cikin wannan ba, fakulhu, to ka ci sa. Wa in fa in akhadha al-kalba fa inna akhadha al-kalbi zakatuhu, daka dam karkaran da yayi masa shine yankansa. Zakatuhu ana nihin yankansa. Ma'ana idan mutum ya aika kare wajen farauta, sai ya farauta abu ya kashi ya mutu, kun bai ci komai ba daga ciki, sai ba a buƙatar sai an yanka sa. Wannan kamun da yayi masa yankansa kenan, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma da sharadi fa, in har bai ci ba, in ya ci to ba wa kanka ba ya kama kansa ne ya nemo ma. Mun gane hadisin ƙarshe. Wa fihi aida idza ramaita bi sahbika fadhkur isma Allah, dan zaka halba da mashin ka to ka haka ka ambaci sunan Allah. Wa in ghaba anka yawman aw yawmayn, koda ko abin da ka halba mashin ka ne ka san sa, sai ka misali kai ne ka halbi bai zomo ko wani abu da mashin ka, sai baka gansa ba, akai bayan kwana biyu sai ka ga mashin da zomo, kaga zomon da mashin, zaka ci ko ba zaka ci ba? Na'am, naman ya fara to me lalace mafa. Wa fi riwayatin al-yawm wa thalathata falam tajid fihi illa athra samika fakul. Annabi ya ce in abun yayi kwana biyu ko uku baka ga haƙuran wata dabba ba, sai kawai asal abin nan asalin tushen mashinka, kawai mashin naka ne ya kashe sa, to ma yake cewa fakul ka ce, wa in shi'ita ay fakul in shi'ita, in ka so ka ci, daga in kaga so kaga dama ka ci. Wa in wajadtahu ghariqan fil ma'i, idan kuma mutun ya iske ka halbi mashi kana biyar misalin barewa, sai ka same shi a cikin gaske barewa cikin ruwa, to albai ce falata abu kaka ci, fa innaka la tadri al ma'u qatalatuhu am sahabuka, baka san cewa ruwa ne suka kashe, ruwa ne suka kashe sa ba ko kuma mashinka. Idan ruwa ne ba za ka ci ba, in mashinka ne za to kai baka sani ba. To mu kwana a nan kenan ko sai zaman to wannan shine darasi da Eh. To bari mu awon mu ta cika ta gidan rediyo. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.